Little da kai da mutanen da kuke da wannan lissafin a siyasance, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Ambassador har yanzu mu muna ganin darajarsa, domin mun san duk abin da aka yi mana a yau a zaɓe ba shine imana ba kai mana. Kafin a ce nasu ɗaya tak, an ce namu guda 100, domin yawan mutane shine kasuwa ba tare rumfuna ba. Sardaunan Kano, ko kana so ko ba ka so, Little ya zama ciwon ido sai haƙuri. Sardaunan Kano ya zama kuturwar uwa ki ci abinci a sake miki hannu.
Wai me yasa ba za ku kira sulhu ba?
Sardaunan Kano ya zama kabewar kan kabari sai nan gani nan bari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna ƙara gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala imana yau jagoranmu, yau kuma jam'iyyar mu ta PDP a ƙasa da wannan jiha tamu. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma duk sanda ni'ima take da duk inda arziki yake tunkaro mutum ko wani abu na ci gaba ko ta falala, wajibi ne sai ka samu mahassada, maƙiya. Wataƙila wannan makaranta Alƙur'ani in suka zo za su kawo ma tarihi tun daga kan annabawa, irin wannan 'yan ubancin. To mu muna gida ɗaya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya a jam'iyyar PDP, amma kowa ya san gidan ubansa. To 'yan ubanci ne i tasiri a cikin wannan harkar. Muka ringa ganin ƙiyayya, muka ringa ganin karciya, muka ringa ganin abubuwa na hamayya, muka ringa ganin abubuwa na baƙin ciki, muka ringa ganin abubuwa na bita da ƙulli daga kan ma zuwa kan jagoran, musamman ma shi dama shi jagoran mu juji ne, kuma ya zama karkatacciyar kuka mai daɗin hawa a gurinsu. Suna ganin cewar Allah bai cancanta Allah i duk ni'imar da Allah i masa ba. Wannan ce ta sa Ibrahim Ali Amin Little, rababban ɗan takara a shekarun baya, wanda yake da ciwo da hasadar yin takara ta gwamna a jihar Kano, wanda ba shi da buri, ba shi da abin da yake da buƙata irin mulki al'umma, irin ya ɗauko jihar Kano ya sata aljihunsa sai yadda ida al'ummar jihar Kano da abin da Kano take da shi. Wannan ce ta sa har yanzu ike ganin ba Allah ne iwa Sardaunan Kano gwamnan jihar Kano ba tun a 2020, tun 2003 har ka wannan lokacin. Little bai daina hamayya, bai daina kiyayya, bai daina hassada, bai daina taɗiya ba da bita da kulli. To yau ƙurin kus na ji ka kana maganganu cewar a maganar shugabanci ko jagoranci, maganganun ka sun nuna ba ku yarda da Sardauna ba, kowanne gida akwai jagora. Mu a jam'iyyar PDP ɗaya ce, kuma ubanmu guda ɗaya ne, jagoranmu guda ɗaya ne tilo tak, shine Sardaunan Kano. Don haka Little, maganar da kake zama ake naɗa ma kukuma, ake kaɗa ma kiɗa a ruwa, kake tsalle, kake zambarwa, kake cewa kai ne jagora, ko ake ziga ka ake cewa kai ne jagora, kake kawo fitina, kake kawo ruɗani, kake kawo karciya a cikin jam'iyyar PDP, yau ƙurin kus da kai da mai tunani irin naka da mai lissafin siyasa irin naka, yau mai girma Sardaunan Kano ya gama jana'izar siyasar ku. Yau ko ku bi ko kuma a bi muku, dole abin da mai girma Sardaunan Kano idama a jam'iyyar PDP shi za a sha.
Magana ake yi fatawa cewa ku fa daga baya kuka tsallako, duba da kun tsallaka kuka je kuma su kuka zo kuka tarar a cikin jam'iyyar.
Mu ai ba gado ba ne, kuma a jam'iyyar PDP, kundin tsarin jam'iyyar PDP, a yau ka karɓi katin jam'iyyar PDP, da wanda i shekara 100 a PDP da wanda izo yanzu yanzu, uwa ɗaya uba ɗaya ne, babu wariya. Kuma wannan a gaban wannan ya wannan jagoranci, Alhaji, an riga an yi wannan shugabancin a gaban al'umma, a gaban Yahaya Bagobiri, a gaban wakilai na Ambassador Aminu Bashir Wali, a gaban Sanata Bello Hayatu, a gaban Dr.
aminta da nasu
Yunus Adamu Dangwani, a gaban sa Akil Sani Indabawa, a gaban shi kansa wannan jagoran na 'yan hassada da yi zo ma kin zuwa ya haya table i zauna, sai kuma can baya ya tsaya a bakin ƙofa ya ƙi shigowa sarari mu gan shi ya zo ya naɗi me ake faɗa a gaban baristocin mu na jam'iyyar PDP na ƙasa wakilai, a gaban shugabannin riko na jam'iyyar PDP. Aka yi taro a cikin ɗakin taro na The Absent, aka tabbatar da Sardaunan Kano shine jagora ɗaya tilo a jam'iyyar PDP. Aka tabbatar da Ambassador Aminu Bashir Wali, dattijan arziki, Allah ya ƙara masa lafiya, shine uba a kaf tafiyar jam'iyyar PDP, uban kowa ne. Ko a shekaru yanzu ba shi da sa'a a Kano a dai siyasa.
Haka kuma a cikin jam'iyyar PDP bai taɓa tsalle ba, yana cikinta, yana ba da gudun mota. Amma wani mutum da yake da tattara, ya tattara fitinannu, ya tattara makiya, ya zo ikakabo kansa gidan Ambassador Aminu Bashir Wali, yake so igogawa gidan bakin fenti, yake so mu daina ganin gidan da daraja, da al'ummar Kano su daina ganin gidan da daraja. Little, da kai da mutanen da kuke da wannan lissafin a siyasance, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Ambassador har yanzu mu muna ganin darajarsa, domin mun san duk abin da aka yi mana a yau a zaɓe ba shine imana ba kai mana. Kuma na yi takaici.
Wai magana ake yi cewa a cikin zaɓen naku kamar kun zo da bita da ƙulle ne, shi yasa suka ƙi aminta da shi.
Wani bita da kulli? Mutanen da tun jiya suka je suka iyo court order, suka je suka shigar da ƙara, sun ɗauka alƙalan na awon igiya na irin su, sun ɗauka alƙalan irin ƙwaƙwalwarsu ce da su. Alƙalan suka ce ba su da lokacin da za a yi wannan abin, domin zaɓe ga can za a yi a Kano yanzu, suna da abubuwan da yake gaban su, su ba za su sauraro tunan ƙara ba a yanzu. Shi ne dalilin da isa suka iyo rubas. Ai da ba su da niyyar ma zuwa gurin zaɓen nan, suka zo ka ji kus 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 kus, mutanen Little sun ƙara gaba, kus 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 kus, su tsaya ka ji kafin a ce nasu ɗaya tak an ce namu guda 100, domin yawan mutane shine kasuwa ba tare rumfuna ba. Sardaunan Kano, ko kana so ko ba ka so, Little ya zama ciwon ido sai haƙuri. Sardaunan Kano ya zama kuturwar uwa ki ci abinci a sake miki hannu.
Wai me yasa ba za ku kira sulhu ba?
Sardaunan Kano ya zama kabewar kan kabari sai nan gani nan bari. Sardaunan Kano
Me yasa ba za ku kira sulhu ba duba da rikicin cikin gida ne a zo a zauna?
Mu rikici ake wa ake rikici? Ana rikici za a zo a wannan zaɓuɓɓuka? Maƙiya ne dai a ciki saboda daraja da Allah iwa Sardaunan Kano, amma mu a PDP ba rikici. Rikicin gasu nan isu isu suke tsallan su, suke kiɗan su, kuma suke rawar su. Abin takaici, abin Allah wadarai, mutanen da suka ba da shawara har mai girma ɗan takararmu ƙwararre wanda igaji siyasa, ɗan gidan malamai, ɗan gidan sarakunanmu, ɗan gidan manyan-manyan shehinan waliyan Allah a cikin jihar nan, Sadiq Aminu Bashir Wali, na yi takaici da ka tsaya mutumin da bahi da mutum ɗaya da zai iya fito ma da shi shahadawunsa, wanda ko ita maka ko kuma ike siyasa ta ko a mutu ko a rai a kansa, wanda zai iya sacrifice akan komai. Little bashi da ko a Tudun Wada. Ba dai mazaɓar Tudun Wada bace, ba a Tudun Wada yake ba.
Wai kuma ɗin kuma ɗin maganar da ake yi na cewa tunda kuke riƙe da jam'iyyar nan a hannu ba kwa iya ciro wasu daga wata jam'iyyar ku yi musu wanka su shigo cikin tafiyar taku.
Ina zuwa ba
Kullum ku ɗin ne iku iku, ba kwa busa mata rai.
Ai me ai da Allah mai maɗi baya talla. Sardaunan Kano yana buƙatar irin wannan shirman da ake a cikin jam'iyyar APC. Kaga mutum iya cikin jam'iyyar Kwankwasiya ko kuma iya APC ya koma kawai ya sa jar hula ya tafi iyawan ko mutane. An mu ba nan layin muke yi ba. Mu abin da muke gaskiya da gaskiya, ba yaudara. Kuma Sardaunan Kano, ni ba daga Kwankwasiya nake ba da can, tun da na baro Kwankwasiya ka ƙara ganin sha'awar tafiya gidan wani. Ina tare da Sardauna.
To a cikin gidan naku an ce har yanzu ba a ga ko mutum ɗaya wanda shi ma ba ku ɗin ne iku iku ba wanda ake jiwa din.
To irin mu mun fi dubu. Kai kake ganin iku iku dan kai ne kake gidan rediyo kai kaɗai kullum.
Cewa suke yi ma fa magana ake na Sardaunan ma har fara manta da shi a jihar.
Kai ka manta da shi, ai kai ne mantuwar. Alhaji, a PDP ko ana so ko ba a so, Sardaunan Kano shine jagora kuma dingayi. Sardaunan Kano sai abin da ice a jam'iyyar PDP.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira da mutanen da Allah ya bawa dama, kar ku yi amfani da idan kun samu arziki ko kuɗi ku ringa fariya kuna fankama. Mu ba mu da ɗaurin gindi a sama, ba mu da ɗaurin gindi na hukumomi, ba mu da ɗaurin gindi na komai. Allah muka sa a gaba, Allah kuma shi ike mana. Little, ku daina hatsara. Sannan a ƙarshe, duk wanda ike cewa ana zargin Sardauna ko baya kiransu ko baya taɓa Little, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da Sardaunan Kano ike yi na tarurruka ko na harkar sha'anin jam'iyya, wallahi Little iya sani, ana tura masa, domin mutanensa suna zuwa irin su Ali Karza kowanne gidan siyasa. Haka gidan mai girma ambassador shi ma duk mutanensa suna zuwa, da su ake yi. A ƙarshe ina ƙara godiya ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka zo suka kaɗawa jam'iyyar PDP ƙuri'a, kuma suka tsaya suka zaɓo shugabanni nagartattu waɗanda za su kare mutuncin jam'iyyar, waɗanda kuma in Allah ya yarda ba diddigar Wike ba ne, ba kuma APC suke wa aiki ba, ba 'yan kwangila ba ne, ba 'yan kama guri zauna ba ne. Allah Ubangiji ya taimaki PDP, ya gyara mana Najeriya. Allah ya ba mu haɗin kai, ya kawo mana tsaro ingantacce da ƙaruwar arziki a arewa.